Fatiha. Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai gari.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a lema da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a
Lantana. A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, wurin Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi.
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillah.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa.
Ba duka mai kyau zazzafa.
Alaikum salam. Kabiru, me nake kallo wannan a hannunka?
Sajida, baki da ido ne? Da kika kasa gane me a hannuna?
Ina da ido ne ce ko me ido, wannan ai biredi nake kallo.
To me kike so in ka miki?
Biredi kuma? Kai baka ga halin da nake ciki ba? Ka rasa me tsaka kawo min Kabiru sai biredi. Ni nan ina jira dako kawai nake ka dawo za ka yi min boran kasuwa. Sannan kuma ka kawo min biredi, me zan yi da biredi?
Wai ke Sajida, wai me yasa wani sa'in kan baki da hankali ne? To tun asubancin da na yi na fita da mashin ɗin nan na mutum ɗaya ban ɗauka fasinja ba. Haka na ƙare da turi. Duk kuɗin nan da ya ci sati guda yana gurin kanikawa, amma tsakani da Allah wannan rashin mutuncin, wannan rashin imanin da suke yi, ai Allah zai bar su. Haka na zo na ƙari garari na, yanzu na tura shi na je na gangara na kai, na je na ajiye musu. Wanda na kaiwa bai fito ba. To yanzu magana ma da nake miki, dan abin da ya rage min a hannuna shine fa na je na samu na siyo wannan biredin, na dan ci abin da zan ci anya, na to miki da shi ke ma saboda karki zauna a haka. Nake so zan koma yanzu duk abin da za a yi sai dai a yi, dan sai an bani kuɗi na.
Ni ban gani ba, ban gani a jikinka ba, kai ka je ka ci mai kyau. Za ka dawo min gida ka kawo min biredi, ba za ka kawo min abin da ni ya kamata ma a ce na ci mai kyau, ni halin da nake ci a ce na ci abin da zai tattaro min da jinin jikina, amma sai ka kawo min abin da zai tsotse min jinin jikina. Haba Kabiru, kana sa imani a zuciyarka mana.
Wai ke da wani yare kike so ne miki bayani ne? A da uban me zan miki borin kasuwan? Ina da kuɗin da zan miki wani abu ne? Ta yaya zan iya so miki wasu abubuwa? Gashi ina ga miki abin da ke aljihuna na je na ɗauko na kawo miki, kuma kina min wani magana wani in je in miki borin kasuwa. Shi yasa batun farko na ce fa ni ba fa na san cikin nan ba. Saboda na san halin da nake ciki. Ina fama da talauci fi sabilillah aka zo aka yi kuma ya zan kenan yanzu.
Alaka da ikon Allah, Allah ya kawo abu farin ciki ya kamata ma ka yi kuma ka kula da ni yanda ya kamata, amma nan biredin me zai riƙe ni, so kake in faɗi in mutu?
Kinga, ni dai na san biredi baya daga cikin abubuwan da suke tsotse jiki. Saboda kawai kina so ki gaya min magana ne za ki gaya min haka. In ba za ki ci ba ni ma ba ƙoshi ne ba, sai in tafi da abin nan jin ƙarasa cinyewa. Ba shi kenan ba. In an samu abin da kike so sai aka miki. In na samu kuɗi. In za ki ci ki ci, in ba za ki ci ba ni in karɓi kayan.
Kabiru baka da imani wallahi, sai ka koma da biredin in na barka. Ka ya gani ya na iya haka zan ta ci. Kai, wai biredin ma sai da ya ce ya kawo min. Mutum zai ya ka iya da ka aure mu.
Suwaiba.
Na'am Zinaru.
Wai ni kan me mata suka ɗauki mata ne?
Ban gane me kike so ki ce ba.
Dole ne sai mace ta yi aure? Ni kin san Allah? Kin san saboda bana son aure, shi yasa na ɗauki tsawon lokacin nan ban yi aure ba. Kwata-kwata zancen aure baya raina. Bana ma son wani abin da zai danganta ni da wani ɗa namiji.
Zinari kenan. Aure ya wuce duk inda kike tunani. Aure ya wuce duk wani tunaninki. Yanzu da kin yi auren a baya, ba ke za ki ci gajiyarsa ba?
Haka dai suke ta cewa. Amma ni dai gaskiya ba wani zancen maganan aure a raina. Kuma ba ma son shi nake ba, ni ba auren ma nake so ba gaskiya.
Yawwa, ba maganan aure a raina yanzu gaskiya.
A to Zinaru, ki bar shi mana, ai ba dole ba ne tunda ba kya so ko?
In bar shi? Eh, Suwaiba. Kin san maganan da kike gaya mun kuwa? Kin san abin da auren nan zai janyo mun?
Ban na sha.
A wajen aiki ne fa.
Hajiya Zinaru.
Na'am yallaɓai.
A makasudin abin da yasa na ce ki zo magana za mu. Saboda a maganar gaskiya, duk qualification ɗin wacce za a duba a wakilta a wannan abu ya nuna ke kika fi cancanta. To amma akwai wani hanzari ba gudu ba. Inda matsalar take shine a record ɗinki babu maganar aure.
Aure kuma?
Eh mana.
To yallaɓai, me ya kawo zancen aure kuma a ciki?
Abin da nake nufi, a wannan organization namu magana ake ta awareness akan maganar auratayya. To kuma ya zama jami'ar mu da za mu tura ta wakilce mu kuma a record ɗinta ba ta yi aure ba, kin san akwai matsala.
Gaskiya akwai matsala. To Oga Musa, ni a tunanina ina ga yadda nake da ƙwazo, ko ƙwazo na za a duba a ga an bani wannan matsayi.
Haka ne, na gaya miki cancanta kin cancanta. Takaddunki babu wanda ya kai qualification ɗin da ya kamata a tura. To amma shin yanzu ke akan kanki ki kwatanta. Kin je yin awareness akan aure amma baki da experience ɗin aure. Zai yiwu? Ai ba zai yiwu ba. Don haka muka ce magana ta gaskiya wannan shine matsalar mu, ba zan ce matsalar ki ba. Wannan shine matsalar mu gaba ɗaya. Idan ma za mu ɗauki takardun nan naki duk mu ciccike, to kin san cewar ba haka kurin suke ba, dole za su bincika. Kuma suna bincikawa in suka tarar to kunya maimakon ɗaya ta zama biyu. Gashi mun rantaba ƙarya, gashi kuma ke ɗin a hakan kike.
To yanzu Oga Musa, me abin yi?
To abin yi, magana ta gaskiya. Kin ga dai chances ɗinmu shine muna da wata 3 nan gaba. To a wata 3n nan inda hali gaskiya ki samu wani a ɗaura.
To shikenan, ba komai Oga Musa, na gode sosai da shawararka, zan yi amfani da shawararka. Wannan dama ce wanda na jima ina hango ta kuma gashi ta zo. Insha Allah ba zan bar ta wuce ni ba.
Babu damuwa, babu damuwa. In aka yi hakan mu gaba ɗaya amfanin kanmu ne gaskiya. Mutum ya je da ƙwarewa kuma a duk takardarsa babu wani abu da aka yi failing. To kin ga ai mu ma kin kare mana martabar mu, ko ba haka ba?
Gaskiya ne, kuma ba zan so haka ba. To in Allah ya yarda zan san me zan yi.
Ai rashin damar ki mu ma rashin damar mu ce. Gaba ɗaya. Eh.
Insha Allah zan san me zan yi.
Yawwa, babu damuwa.
To kin ga zancen da ya sa kenan ma yanzu na kirawo ki saboda mai maganan nan, abin da ya taso da maganan auren kenan. In ba haka ba me zai sa ni na kawo maganan aure? Ni da ma ba auren nake so ba. To promotion ne za a yi min. Shine kuma aka ce akan cewa idan ban yi aure ba ba za a yi min ba. Idan fa aka yi min wannan promotion ɗin kuma aka tabbatar ina da aure aka min promotion, kin san me zai ja mun?
Ban na sha.
Salarin fa zai je 4,500,000.
Miliyan 4?
Ƙwarai.
Ko miliyan?
A'a.
A to Zinaru, wallahi da kina shaye-shaye cewa zan kan ya ɗan samu matsala. Ai ni yanzu babu wata shawara ma da zan iya baki. Ruwanki ne ki yi aure don ki samu ƙarin girma. Ruwanki ne ki fasa aure saboda kin tsani aure.
Suwaiba, yanzu dan Allah dan Annabi idan bana so mu zauna muyi maganan auren nan da ke, me zai sa in kirawo ki? Takanas ta Kano fa kika tashi kika zo, kuma na kirawo ki ne saboda mu zauna mu tattauna akan maganan auren nan. Yanzu dan Allah me abin yi?
Yanzu kina da wanda zaki aura ɗin ne?
Kin san fa ban da wani tsayayye, ni ba wani saurayi nake da shi ba, ni ba ma kula maza nake ba. Ni yanzu so nake a ɗan samu ko wanda ma bai da wani ƙarfi ne dai a samo min shi. Na ɗan lallaba a ɗaura auren nan, dan aka ɗaura auren nan Allah ya sa aka yi promoting ɗina, ba sai in sake shi ba.
Zinari kenan. Maza suna sakin mata, ke kina sakin maza.
Ƙwarai da gaske. Ai ni zan aure shi. Ni gaskiya a nemo min wanda yake na ɗan laga-laga haka ɗin nan, na samu a ɗaura mana aure ni da shi, ana ɗaura mana aure in sake shi. Ni zan sake shi mana, to shi zai sake? To wallahi tallahi kin san Allah Idan aka zo maganar saki ma, in ya ce ba zai sake ni ba, to kai dan dolen sa ma sai ya sake ni. Don wallahi ba zan yi zaman auren ba, ni ba auren nake so ba. Ina da manufata na yin aure.
Kuma fa haka ne, tunda kuɗin ki kika sa kika aure shi, in lokaci yayi sai ki sake shi.
Ke ma kin ji magana, to yanzu me abun yi?
Yanzu zan tafi in je in fara tunanin wa za mu samu, a ɗan samu wanda ba shi da wayewar kai sosai. A ƙulla wannan harka, in harka ta faɗa ki seta masa hanya.
Allah ya miki albarka ƙawata. Shi yasa nake son ki. Yanzu ba gashi ba kin kawo mana idea.
Ai ba za mu zauna kan mai murfi ba. Ki ja bakin ki ki shiru.
Ko ke fa? Yanzu kika yi magana.
Bari in ji.
A'a, daga magana kuma ki ce za ki tashi dan Allah da Annabi.
A'a, ai ban ga ta zama ba. Ina zan zauna?
Kuma dai.
Tab! Haba.
Ya aure. Ba wani taso da maganan aure. Wallahi ni ba auren nake so ba. Wannan ma dalili ne zai sa na yi auren nan, ba haka ba abin da zan yi da aure, don ni wallahi na tsani maza. Ni ba su. Maza ko problem.
Kai, ina mai gidanka?
Baya nan.
Kamar ya baya nan? Ya wani irin wulakanci ne wannan tsakani da Allah? Gaba ɗaya an min gyara nawa mashin ɗin nan ya ci, amma ko fasinja ɗaya ban ɗauka ba, sai baban turi nake yi ba inda naje, kuma zuwa can wani baya nan.
Ya ce in ka zo dai akwai cikin kuɗin balas da aka ba da.
A gidan uban wa zan ba da balance? Ba na son iskanci. Ta yaya zan ba da balance? Ai ni za a biya ma, saboda ba a yi min komai ba. Dole a biya ni kuɗi na. Gaya maka, kaga ba fa zan ɗaga muku kafa ba. Garejin kuma na daina zuwa daga yau, saboda ba abin da na samu, haka nake ta faman wahala. Ka je ka nemo min shi inda yake. Kai ka san inda yake, ai ƙarya ne ba inda ya je. A kira shi zai biya ni kuɗi na, sannan kuma in canja gareji daga yau. Eh, ka nemo min duk inda ka san zaka samu shi, ka kira shi ya dawo. Ba ruwana nan, ai ko san inda yake.
Rinjin ne.
Za ka ga balas.
Zai ki ringa tusa biredi a cikin. Wannan shayin ba daɗi gaskiya. Haba, haba. Mutum ya dinga tusa biredi a cikinsa. Ba zan iya shan shayin nan ba. Biredin nan shaƙe ni yake, ba zan iya ba gaskiya, bari in kira wannan bawan Allah. Hello Kabiru, salamu alaikum. Sajida ce. Lafiya ƙalau, to lafiya dai ba lafiya ba. Kabiru, don Allah idan aka samu wata 'yar faraga ka ɗan tafo min da 'yar kayan gina jiki mana. Eh, kamar irin su Rufaida yogurt haka dai. Yawwa. Ka ga in na ɗan sha Rufaida yogurt ɗin nan, wataƙila fatata za ta ɗan ƙara ja, ni ma na ɗan ƙara kyau, ka gan ni ɓul-ɓul-ɓul ko? Kuma ina masu kazan nan ta jikin layinmu? Ta layin nan, ta kan layin nan kazan nan tana burge ni, ko 'yar cinya ce ka kawo min. Au, kashe wayan ka yi? Ai dai na san ka ji me na ce. Ko dai biredin nan zan ci gaba da ci ne, dan jiri-jiri nake ji. A mutum zai ka dinga tusa biredi a kanka, sai ka ce wani abun nan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu.
Yawwa, sannu.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Alhamdulillah. A ni ne wanda aka ce zan zo zan karɓi saƙo a nan. To Allah ki haƙuri Hajiya, a daidaita sahun na ne ke ɗan bani matsala, amma dai yanzu alhamdulillah na ɗan samu na gyara shi, shi na samu na ƙaraso, kai mun afuwa.
To shikenan, mu shiga daga ciki. Saƙon a ciki yake.
Assalamu alaikum assalam. Zauna. Yawwa, sannu da zuwa. Ina gajiya?
Alhamdulillah.
Ya aiki?
Mun gode Allah.
To sannu.
A na ce kayan da zan ɗauka ɗin wani ne zai fito da su?
Ba kaya za ka ɗauka ba. Don Allah ina so in maka wata tambaya. Shekaranka nawa ka ɗauka kana aikin adaidaita?
Eh, gaskiya na ɗan daɗe ina yin aikin tuƙi. Aƙalla zan kai kimanin shekaru 2 zuwa 3.
A daidaita sahun na kanka ne?
Gaskiya ba na ba ne, ina dai kai balance ne idan na tashi daga aiki kullum.
To, ina so zan baka wani aiki. Wanda aikin nan na tabbatar idan na baka shi wanda zai sa har a daidaita sahun kanka ma sai ka samu. Ina so zan yi aure ne.
Allah ya tabbatar da alheri.
Amma fa ba irin auren da kake nufi ba. Ina so zan yi auren gangan.
Hajiya, yaya auren gangan? Kamar a wasan ƴar tsana?
Eh, auren gangan zan yi, kuma da kai nake so mu yi auren gangan.
Da ni kuma Hajiya?
Ƙwarai da gaske.
Hajiya, wannan abin gaskiya ba zai yiwu ba. Ni da kika gani ai ni da iyalina, ina da mata, yanzu haka matata tana da ciki. Ko yau ko gobe ma za ta iya haihuwa. Ta yaya wannan wasan zai yiwu da ni a matsayina na magidanci? Ki yi haƙuri gaskiya, ni ban tsammanin haka ba, gaskiya ba zan iya yin wannan wasan ba. Ki yi haƙuri Hajiya, gaskiya shari'a ba ta yarda da haka ba.
Za mu yi aure ni da kai, amma a cikin wata 2 nake so a yi komai a gama. Da zarar na cimma burina, za ka sake ni, ko kana so ko ba ka so. Ni dai kana da zunzurutun kuɗi wanda suka kai kusan miliyan 5 wanda zan baka ladan aikin da za ka yi.
Miliyan 5?
Ƙwarai da gaske. Saboda haka na baka nan da awa 24 ka je ka zauna ka yi shawara saboda sauri nake.
Okay. Insha Allah.
To shikenan, hakan ma daidai ne, amma don Allah dan Annabi kar ka ɗau lokaci.
Zan je mu shawarar dai yanda aka yi I will let you know insha Allah.
Tafiya za ka yi ne?
Insha Allah.
A bari in ɗauko ma kuɗin abun hawa ko?
Ba komai, ba komai.
A'a, me yasa?
Ba komai. Za dai ki ji insha Allah. Na gode. Assalamu alaikum.
To, Kabiru, au, yanzu abun har ya kai haka? Har ka shigo cikin gida ka nemi guri ka zauna, ko ka shiga ciki ka ga ya lafiyata take, ko kuma ka zo gurina? Au, ƙiyayyan tawan haka ta koma gurinka? Ƙiyayyan har ta kai kana guduna?
Wai ke Sajida, me yasa kullum ke ba za ki yi al'amura kyakkyawan fahimta ba, sai ki riƙa zuwa da saɓanin fahimta?
Ha, wani irin saɓanin fahimta? Ga zahiri nan na gani, ka dawo ka zo ka zauna?
Ni baki san me ke damuna ba.
Me yake damun ka mana? Ba abin da yake damun ka, to me yake damun ka?
To ki tsaya ki fahimce ni mana, abu ne wato ya faru. Bayan na fita na je mun gama da makanike, na tafi ina ta abin nan, sai aka ce min wata mata tana nema na. Za a je zan karɓi saƙo a gurinta. Aka kira ni a waya na je. To da na je sai take min magana wai aiki take so za ta bani.
To ai alhamdulillah, maganar aiki ba abun damuwa ba ne ba. Kai yanzu ka ji daɗi mana, Allah ma ya taimake ka ka samu aiki. Kai yanzu halin da muke cikin ka samu aiki ai ka gode wa Allah.
To aikin ke kin san wani irin aiki ne? Magana take wai za ta bani naira miliyan 5.
A'a, miliyan 5 Kabiru? Har kake tsayuwa kana wani abun nan, to kai yanzu aka samu miliyan 5 ai mun ji daɗi. Kaga su Rufaida yogurt ɗin nan ai ina ga katan katan zaka siyo min a mota a rinka kawo min. A'a.
Tana nufin idan ta ban miliyan 5 tana son wai zan aure ta aƙalla ko da nan da wata 2 ne.
Kaga Kabiru, kawai ka fito ka ce min ka samu mai kuɗi za ka yi aure, ka koma ka tattara ka koma gurinta, ka zo ni kuma ka wulaƙanta ni, dama ai ba so na kake yi ba. Wato tun da na samu cikin nan na san na ga kana fice-fice, me miliyan 5? Miliyan 5 nawa take miliyan 5? Akan miliyan 5 za ka je ka tare gidan mace, ga gidanka Ko wallahi ko 500 kake da ita tafi maka miliyan 5 akan ka je ka tare gidan mace. Wato ni ka tafi ka bar ni a cikin wannan halin ko? Kai
Shi wai Sajida gaba ɗayan an zo da magana ba ki fahimta ba, miliyan 5 ɗin ce banza. Idan ina da miliyan 5 ɗin ca riƙa mun ƙorafin bana baki Rufaida yogurt, bana baki kaza, bana baki waye waye da sauransu. Yake magana haka ne, miliyan 5 muna da ita ne yanzu? Wannan katon cikin naki aka san yaya nawa ne a cikin sa? Yanzu ƙarshen ta idan kika yawo azabar wahalar da za a riƙa sha, wa ya san nawa yaran zai ci, ke nawa zaki ci? Inda kuɗin a gidan duk wannan wahalhalun da ake haifa me da ba za a kashe miki ba, su Rufaida suka zadda ba za a riƙa samu ana baki.
Wallahi 500 taka ta kanka tafi miliyan 5. Idan ka tsaya ka roƙi Allah zai baka miliyan 10 ma ba miliyan 5 ba. Ni dai ban amince da wannan auren ba, ka tafi ka tare gidan mace ba. Ni dai ban amince ba wannan, in dai ba zalunta ta za a yi ba, ana shiga haƙƙina wallahi.
Wai ke ni na rasa wai inna lillahi wa inna ilaihi, ki je ki jiyo kanki ciwo. Kullum ki ce ba a kawo ba a kawo ba, kuma ana magana za a samu miliyan 5 kuma kina wani cewa ke baki yadda ba. Sajida, wannan fa abin fa magana ta gaskiya fa sai fa kin yadda, saboda magana ta gaskiya ni ma na gaji.
Amarya, to biki ce da ni komai ba.
To in ban da abin ki Suwaiba, ni me zan ce miki?
Me zaki ce min? Kin manta aikin da kika sani, kin sa ni yawon neman manema wanda zaki aura?
Haka ne. Akwai wanda ya zo. Mun zo mun zauna da shi mun tattauna, na gaya mishi abin da nake so game da shi. Har ma na ce mishi zan ba shi offer na miliyan 5. Amma ya ce min zai je ya yi tunani. Na ce mishi to ba damuwa. Kin ga ko in ya je ya zauna ya yi tunaninsa, ya dawo min sai in ji me yake tafiya da shi ko.
To shikenan. Akwai wanda muka yi magana da su nima. Ɗaya ya ce sai an je an zauna da talakawan unguwar, ko kuma in ce dattijan unguwar. A ji wannan buƙatar taki idan ta samu karɓuwa. Shi kuma ɗaya yanzu haka ma baya gari. Amma mun gama magana da shi akan idan ya dawo na kwatanta masa gidan nan zai zo. Shi yasa na yi sauri ma na riga shi zuwa don mu tattauna kafin ya ƙaraso.
Haka ne, amma kawai a bar shi. Kawai bana ma buƙatan shi wannan ɗin, a bar shi kawai. Wannan kawai da ya zo muka zauna muka ɗan tattauna da shi, a fahimta ta dai gaskiya yana da nutsuwa da sanin ya kamata, kuma kin san ni ina da taste. Ni ina son namiji mai tsafta kuma mai sanin ya kamata, kin gane ai. To wannan maturity ɗinsa ya nuna min akan cewa gaskiya zan iya zama da shi. Kin gane?
A'a to ƙawata, ko dai an ɗan ƙyasa ne.
A'a, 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 ba ma haka da ke.
A'a, gaya min gaskiya.
A'a, ba ma haka da ke. Ke fa kin san tsari na. To in zan yi auren Allah da Annabi, me yasa zan sako ki a ciki? In ce ki je ki nemo min wanda zan aura. Ai kin san bana wannan. Kawai dai ina dai gaya miki ne yadda na gani shi, kawai na gani is okay. Ni bana son hayaniya kuma bana son mutum ƙazami. Kin san ni ai.
To kar fa ni daga baya fa ki dawo ki ce min kaza da kaza, don na ji yanda kike yabon wannan kuma ya iya kaza, yana da kaza kaza da kaza da kaza. To fa.
Ke kika san da wannan. To yanzu dan Allah da Annabi dan na yabi abin da na ce shi irin shi nake so. Ina da taste, yes ma. Shikenan dan ina son aure kawai sai a je a ɗauko min wanda zan zo in ko da kwana ɗaya ne zan yi da shi dai. Kin san dai ba zan so a auri wanda zan zo in zauna da shi ba zan ji daɗi ba ko?
To shikenan, yanzu dai zancen wa'incan a bar shi kenan.
A bar shi.
Yanzu shi wannan da na kwatanta masa gidan a ƙyale shi shi ma kenan.
A ƙyale shi kawai, a mance da zancensa. Da wannan za a yi insha Allah.
Kar fa daga baya ki dawo ki ce min ya ina wannan da kuka yi maganan nan fa, na fa san halin ki fa.
Ba zai yiwu ba. Insha Allah wannan zai zo. Yana da maturity.
Shikenan.
Yana da mature.
Amarya.
Allah bar wannan magana. Me haka? Ba rawa ki da zola da amarya.
Ina hangowa ranar da za mu tuntuɓe ki mu kai ki.
Bismillah.
Wannan wani irin abu ne, haba haba Kabiru. Wai ya za a yi ma wai kai da kace ba ka son auren, auren gangan za a yi, sannan kuma ka tashi ka ci kwalliya ka ga wankan da kai, ka tashi ka sa wata babbar riga.
To Sajida, menene? In ban saka babbar riga ba ta ya za a yadda cewa auren nan aure ne?
To auren gangan da auren gangan da ba aure ba ai duk ɗaya ne, ai ba sai lalle ka sa babbar riga. Yanzu kana fita da babbar rigar nan a cikin unguwar nan aka gani ba tona min asiri za ka yi ba? Kalan a ce mijina zai ƙara min kishi.
Dan Allah Sajida, bai kamata mu dinga gaba muna da baya ba. Na yi miki bayanin abin nan. Mu a harkar nan ba so nake ba. Ba na son ta, ba na son ta, ba ta so na. Harka ce ta mu je mu dan samu abin da za mu samu zuwa a yi da cikin nan nake a kula da abubuwan da ya kamata. Da fa na je fa aka daura fa aka jama'a suka shaida aka dawowa ta gida zan a gidan da zan zo in kwana, ko ba haka ba? Me a ciki?
Sai an yi magana kawai ka ce ciki, ka ce ciki, ni gaskiya ban yadda ba. To ka cire babban riga. Uwan ka tona min asiri a ce mijina zai yi aure. Ai wannan tonon asiri ne, to ka kan ajiye min.
Na cire. Assalamu alaikum.
Tafiya kai Kabiru? Inna lillahi. Gaskiya ga miliyan 5 kawai mutumin nan zai tozarta ni. Wallahi ban miliyan 5 shine zai sa.
Customer.
Gashi nan zan je in dawo. Ka tabbatar ka min juye kuma da shi.
Lalle kin gano shi.
Masta.
Eh.
A shi kai mun juye. Amma fa da shi.
Oke, da shi din za mu.
Ka ko dace da shi.
Barka da zuwa.
Juye fa za a yi mun.
Okay.
Amma fa da shi.
An gama.
Shi ne magana.
Taho. Ka zo dan shi ne?
Yayi.
Na zo a mun juye da shi.
Gidansa ka zo. Mu ma fa a nan muna amfani da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Shi yasa kasuwancinmu ya bunƙasa da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kastamominmu sun gamsu da shi.
Ita ma
ana mata juye da shi.
Kuma ba a kuka da shi.
Mu ma muna amfani da shi.
Da shi.
Da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Da shi, da shi, da shi.
Shi ɗin dai shi ne Ammasco Engine Oil. Juye sai da shi.
Zuciya ta kan rasa nutsuwa da zarar so ta karɓa, ta saka kai kawo da nazari.
Alaikum salam.
Da Allah kafin mu ci gaba ina so zan muku ta nasiha. A matsayin ku na ɗalibai ya kamata a ce ku ringa mutunta abin da kuka zo yi. Bai kyautu ba a ce mutum ya san lokacin da ya kamata ya shiga lecture amma ya zauna har sai an zo ana guje-guje a ciki har da mata, wanda bai dace ba. Ba a filin tsere ba ne, ba gudu kuka zo yi ba, karatu kuka zo yi. Ya kamata a ce minti 15 ko 30 kafin lectures ɗinku a ce kuna cikin aji domin ku samu nutsuwa, ku samu abin da kuka zo nema. To Allah ya kamata ku mutunta kanku. Saboda ina na akan bakana ba zan sauke daga ra'ayina ba, matuƙar na riga mutum shiga aji to zan rufe ƙofa kuma ba zan saurare shi ba kowa ya shi. Idan har kuka ci gaba da yin haka to kun tabbatar da cewa ba ku san darajar ilimi ba. Shi kuma karatu bin sa ake yi, biyayya ake yi. An fahimce ni?
Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah. Da Allah ku kiyaye. Miras. Kamar yadda kuka sani, miras karatu ne na ilimin rabon gado. A cikin Alƙur'ani mai girma Allah subhanahu wata'ala ayoyi 10 a cikin suratul Nur sun yi bayani akan rabon gado. Kuma a satin da ya gabata na ba ku assignment akan cewa ku je ku binciko me Allah ya ce. Mutum nawa ne ko kuwa su waye mutanen da kake tare da su amma kuma ba za su ci gadon ka ba. Ina fata kun je kun yi bincike akan haka.
Insha Allah.
Saboda haka akan su za mu tattauna a wannan lokacin kafin mu ɗora bi iznillah. Ke wace ce ke da zaki zo ki dinga buga mana ƙofa bayan kin san mun riga mun rufe?
Sunana Salma Kabir.
Ba sunanki na tambaya ba. Idan har ke ɗaliba ce a cikin wannan ajin, kin riga kin san dokata. Matuƙar na shiga babu wani ɗalibi da zan sake ba shi damar shigowa, saboda haka ba zan canja akan ki ba. Idan har kina son lectures sai ki zo da wuri. Da haka yanzu ki koma gida, idan Allah ya kai mu gobe sai ki dawo ki zo ki cigaba da karatu. An fahimce ni. Assalamu alaikum.
Jigona, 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 jigona.
Wane ne shi? Me yake takama da shi? Me ma yake ji da shi? Da har zai dinga yin wani abin da yake so kuma a lokacin da yake so. Wallahi ba zai yiwu ba. Bai isa ya wulaƙanta ni ba fa. Kawai dan yana matsayin malami na? Ai ba ubana ba ne shi, don haka ni ba zan zauna masa biyayya ba. Gaskiya ba zan iya ba. Na rantse sai na shiga. Kai duk abin da zai faru ma sai dai ya faru, amma wallahi ba zan ɗau wannan ƙasƙancin ba.
Iyakan aiki tana sanya ci gaba. An faɗa hali jari mai kawo riba babba. Jigona, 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 jigona.
Ke, wai me kike takama da shi ne? Da na yi doka za ki sake dawa ki dinga buga mana ƙofa bayan ki sa abin da muke yi.
To wai dan me zaka hana ni shiga bayan ka san ina da nisa da gida?
Wannan matsalar ki ce. Saboda dukkanin ɗalibin da yake makarantar nan ya riga ya san dokata. Haka zalika su ma dukkan su ɗaliban da suke cikin aji yanzu ai daga gida suka zo, ba tsinko su aka yi daga jikin bishiya ba. Saboda ke ce shafaffiya da mai sai a rufe ƙofa a buɗe saboda ke kuma kin makara ki tsaye da mutane. To baki isa ba, ba zan canja daga kan aƙidata ba saboda biyan buƙatar ki. Idan kina buƙatar lakcata ki zo da wuri. In ba haka ba ki haƙura ki koma gobe ki dawo. Ko kuma ki jira idan ni na gama wani malamin zai shigo aji sai ki zo ki saurari lakcarsa, amma dai ba ta ba. Yau ta wuce ki.
To ai ni ma ina da uzuri na, tunda sai da na tashi na shirya na breakfast akan lokacin da na saba. Saboda kai, kawo ko ba zan zo da wuri ba.
Jigona.
Kuma wallahi sai na shiga, dan ba zan zauna a waje kamar wata wulaƙantatta ba.
Za ki shiga? To bismillah. Amma kada ki zarge ni da dukkanin irin hukuncin da na yanke akan ki komai ɗanyen takas.
To zaka dake ni ne?
Ba zan dake ki ba, amma zan miki hukunci daidai da abin da ya dace da ki. Ba fa za ki shiga. Saki wa hauka?
Ina, ya mare ni? Ai wallahi da sai yayi nadamar zuwansa duniya. Kai ba ma zan matsa ko ina ba har sai na ji dalili daga gare shi. Dole na san me yake takama da shi da yake nuna wannan fifikon a kaina. A kaina zai nuna izza da isa? Ina, san ba zan bari wani ɗa namiji ya ci mutunci na a banza ba. Ina son magana da kai.
Idan magana kike sanyi da ni, ki same ni a ofis ɗina.
Amma?
A'a, ba ni da lokacin ɓata nan. In dai magana da yake sanyi da ni tana da muhimmanci, ki same ni a ofis.
Sai wani jiji da kai yake yi. Shi ba kowan kowa ba idin lalin kashi. Ji nake kamar na shaƙe masa wuya.
Kada ki soma, domin kuwa wannan shine kuskure na farko kuma na ƙarshe da zaki yi a rayuwarki.
Saboda me?
Saboda baki san wane ne shi ba, kuma baki san dalilin da yasa yake wannan taƙamar ba.
To ni ɗin ya san wace ce ni? Ya san wane ne mahaifina? Ko kuma ya san tarihina? Ba iya sunana ne kaɗai abin tunƙahona da taƙamata ba, har da asalina da kuma tushena. Ina da tarihin samun duk abin da nake so, a lokacin da na so kuma nake so.
Ke, ban san damuwa ba, ban kuma san rashi ba. Ni farin ciki kaɗai na sani, saboda haka bai isa ya taka ni kuma ya nasara a kaina ba.
Ba taka ki yayi ba, ɗabi'arsa ce a haka. Kowa ya san shi, kuma idan har ka kiyaye dokokinsa, ba abin da zai faru a tsakaninka da shi sai dai mutuntawa. Kin san shi mutum ne miskili. Abin da ya kawo shi, shi kawai yake yi, baya shiga harkar kowa. Hakan ne ya sa ya yi daraja sosai a idanuwan ɗalibai maza da mata. Wannan ne ya sa ya karɓi namba da yabo ta girmamawa a idon kowa, ciki kuwa har da ke.
Banda ni, idan har sai ya samu wannan lambar ne zai cika, to ya sani ba zai taɓa samun haka a idona da kuma zuciyata ba. Domin ni tuni na zana masa baƙin layi, kuma sai ya taka, ko yana so ko baya so.
Me yasa kike so ki faɗa da shi?
Ba faɗa nake so na yi da shi ba, domin bai kai na furta sunansa a layin 'yan adawata ba. To in ban da abinki sai duniya ta min dariya. Amma ina so ya san wace ce ni da kuma matsayina, sai ya risina a kan gwiwarsa domin ya bani haƙuri.
Kina ganin hakan zai yiwu kuwa?
Me zai hana?
Shi ne zai hana hakan yiwuwa. Saboda duk yadda kike tunaninsa ya wuce haka.
To ni so nake na kawo ƙarshen takamarsa. Sai na ga abin da zai ture wa buzu naɗi.
Kamar wahala ce haka. Amma za ki iya jarabawa tunda kina ganin za ki iya.
Ƙwarai kwa zan iya. Zan je ofis ɗin nasa kamar yadda ya buƙata. Don wallahi sai ya durƙusa a ƙasa na ya bani haƙuri.
Jigona, jigona.
Wai me yake damun Salma Kabir ne?
Hauka ne yake damunta ko in ce jahilci? Banda haka, ta ya zaki kokowa da wanda yake koya miki ta yadda zaki bauta wa Allah? Kuma ki je ga Ubangijinki salin alan.
Ganinta take kamar fa ita ce sarauniya. Jinta take kamar ta kowa faɗa a ji a cikin makarantar nan.
Haka take kallon kanta. Kuma wallahi wannan malamin daidai yake da ita. Ni na faɗa miki za ta dawo da bayanin abin da zai faru a tsakaninsu.
Muna nan muna saurare kuma muna baza idanu. Mu dai 'yan kallo ne, babu ruwanmu.
Ana yi muna jin daɗi, in an bari mu ji haushi. Wai lallai.
Gani na zo.
Amma dai ke musulma ce ko? Kuma musulmai kika tara a gurin nan. Ki koma ki je ki sallama.
Amin wa alaiki salam.
Ka saurare ni, don ni ba ni da lokacin batawa.
Ina jin ki, nake tafi da ki.
Na zo ne ka faɗa min dalilin da ya sa ka wulaƙanta ni ɗazu.
Idan har wannan kika ɗauka wulaƙanci, to zan ci gaba da wulaƙanta ki. In za ki so dubu, na gode Allah da kika zo kika bayyana wannan a gaban 'yan uwana su san dalilin da ya sa kika zo min da wannan rashin tarbiyya. Duk ɗaliban da zai shiga lakcata dole ya zo kafin na zo. Kullum kama karatu babu kai a cikin ɗalibaina. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Wannan ita ce dokata.
Dokar taka ta Allah ce da ba za a taka ta ba ko a karya ta?
Ke! Kar ki min hauka, min maganar banza, ba zan ɗauka ba.
Ni kake yi wa tsawa?
Na yi miki tsawa. Wace ce ke da ba za miki tsawa ba?
Kana so ka san wace ce ni? Za ka sani, ka zuba ido ka sha kallo. Kuma sai na baka mamaki irin wanda baka taɓa tunani ba a rayuwarka. Ka zauna cikin shiri, tun da haka kake so. Yanzu muka soma yaƙin, kuma ni ce zan yi nasara a kanka.
Ke! Wai me yasa wannan yarinyar ba ta da tarbiyya ne?
Malam, haƙuri za a yi.
Ba taɓa jin ka kayi sa'in sa da wani a makarantar nan ba. To kai ka kan wannan kar a soma, kar ka biye mata. Eh, mace ce, a bi ta a hankali.
Kai ka ji matsalar ka kenan. Ana ƙoƙarin a san yadda za a ɗauki mataki akan abu, kai kuma kana sawa abin ruwan sanyi.
Mace ce, ba a nuna mata fawa, a hankali ake bin ta ai. Kai haƙuri malam, kar a nuna abin nan, kai ya fa zuciyarka ruwa. In aka ce za a sa ƙarfi a tankware take sai ka karya ta. Amma mace ce, a bi ta a hankali.
Malam kaga, mu ba za mu zira ido a dinka wannan cin jibi irin cin kashin da ta zo ta yi masa fa. Kalli ba sai mun ɗauki.
Malam, ba komai, mata ne, hankali ake bin su. Da fa wa zuciyarka ruwa.
Ga dukkan alamu baki cimma nasara ba, shi yasa na ga fuskar ki kamar an maki mutuwa.
Ban cimma nasara a yanzu ba, amma ina da tabbacin zan cimma nasara a gaba. Domin sai na sa shi ya durƙusa a gabana ko da san ransa ko babu san ransa.
Wannan abin da kike faɗa abu ne mawuyaci ya yiwu, saboda ni na san halinsa.
Halinsa kaɗai ai kika sani, baki san nawa ba. Idan kuna musun haka, to ku zuba ido ku sha kallo.
Ai shi kenan, muna jira mun zuba ido mu ga me zai faru.
Farawa da sallama gare kuma abota aminci da buƙatar walwala da sakewa cikin kwanciyar hankali. Ga dama gare kuma tafiya da ke neman gidajen zama tare da iyalansu cikin aminci. Mun yi muku tanadin gidajen alfarma na Metro a cikin birnin Kanon Dabo, wadataccen falo da ɗakuna na alfarma, wadataccen banɗaki da ɗakin girki kamar kuna a gidajenku, dawwammamiyar wutar lantarki da wadatar ruwa da na'urar sanyayawa da ɗumama ɗakunanku, da ruwa da firinji. Ku hanzarta kama naku, ina masu zuwa jihar Kano domin jinyar marasa lafiya ko kuwa ango da amarya na neman gurin shaƙatawa da iyalansu cikin mutunci da kwanciyar hankali. Ku tuntuɓe mu domin tanadar muku muhallin kwana mai inganci na Metro a lambar waya 08096822711. Metro, gidajen kwana na alfarma.
Abin da za mu yi mi nazari mauna mu duba, ko laifi da muka yi wa Rabbana za mu tuba. Kyakkyawar niyya kan aiki tana sanya ci gaba.
Ka tsorata ne? Babu abin da fa ka gani a cikin shu'umanci na. Ba ka ce za ka ja da ni ba, kuma za ka iya? To mu zuba mu gani. Sai na baka mamaki irin wanda baka taɓa gani ba.
Ina jiranki, kuma zan tabbatar miki da cewa shi mutunci jinin jiki ne. Daga ranar da ka rasa shi, to ka rasa komai a rayuwarka.
Kai har kana da wata kima? Talaka, baka da komai sai jiji da kai? Ka koyi girmama manya, ko don samun gobe mai kyau.
Kyakkyawan gobe tana hannun Allah Maɗaukakin Sarki. Ina fata kin fahimci haka.
Kai nake so ka fahimta domin ba zan taɓa raga maka ba. Kuma za ka ce na faɗa maka.
Kai haƙuri. Kai haƙuri.
Me yasa kake bani haƙuri, Malam Bukar?
Na san zaka ji zuciyarka babu daɗi abin da yarinyar nan ta ma. Musamman da ka kasance mai haƙuri. Kuma baka shiga harkar kowa, musamman ɗalibanka. Wato wannan yarinyar kowa ya sani ba ta da da'a. Ta addabi kowa a cikin makarantar nan. Ba kowa take takama da shi ba illa mahaifinta.
Kar ka damu, Malam Bukar. Ba zan shiga harkata ba har sai idan ita ce ta shiga cikin harkata. Amma ina mai tabbatar maka insha Allah ba zan ba ku kunya ba. Zan ci gaba da tsare mutunci na da addini na insha Allah.
Gaskiya ne.
Kowa ya maka wannan kyakkyawar shaida ta tsara mutuncin Malam Aiman. Kuma za mu ci gaba da kyautata maka zato domin halayenka abin so ne kuma abin koyi ne matuƙa da gaske.
Na gode. Allah ya bar zumunci.
To amin ya rabbal alamin.
Ni zan wuce gida.
Ba damuwa.
Sai Allah ya kai mu.
Ba damuwa. A sa zuciya ruwan sanyi.
Assalamu alaikum. Assalamu
To masha Allah.
Yauwa ƙawata, kin yi min daidai, daman haka nake so. Daman mutum idan ya nuna maka shi ba shi da mutunci, ke sai ki nuna masa cewa ke guguwa ce.
Ai ni ji nake kamar na zuba ruwa a ƙasa don farin ciki. Ke kin ga fuskar gogon kuwa? Hey, hey. Ai ina son haka wallahi. Ai bai ga komai ba ma, ba abin da ya gani. Ke kin ga yadda ya kufula? Kaman ya fashe zuciyarsa yadda ya ban shi ya ɓaci? Ai ni na ji daɗin haka.
To me ma aka yi ni da zan buɗe masa littafi guda na bala'i ke shafi-shafi kuma kowanne sai ya karanta shi dalla-dalla.
Duk wanda Allah yake so wani bai sai ƙarshe ba. Gurguwar fahimta ta sanya na yayin da ban zata ba. Duk abin da za mu yi mi nazari ma'auna mu duba.
Kuma wallahi sai ya ɗauki masifar da ke cikinsa ko yana so ko baya so. Kuma ko ya shirya ko bai shirya ba. Wannan burina ne kuma sai na nuna masa cewa ba irina ake taɓawa a zauna lafiya ba.
Idan mutum ya nuna miki cewa shi ɗan iska ne, ke ki nuna masa ke guguwa ce. Ya kamata ki tabbatar masa da haka, saboda daga kanki ba zai ƙara taka wata ƴa mace ba. Habba mutum ba shi da ko sisi sai jijji da kai. Ya dinga wani ƙababa yana cika yana batsewa. Da me yake tamaka? Kuɗi ko mulki ko ilimi ko me? Da me yake tamaka?
Koma dai me, ni dai kan so nake na ga ƙarshen tsagerancin shi a yanzu. Muna so ki sanya shi nadama da bai taɓa yi ba a rayuwar shi. Salma, in kika yi mishi haka, kamar ni kika yi wannan aikin. Daman sau biyu yana hana ni shiga aji saboda ya riga ni da minti ɗaya. Ya daɗe daman yana damuna a hancina, jira nake kaɗan daman ta in face shi.
Ai wannan aiki na ne kuma ya rataya a wuyana. Don haka sai na wulaƙanta shi sannan zan ji daɗi. Ke sai na ma muzanta shi sannan raina zai yi fari.
Kyakkyawar niyya kan aiki tana sanya ci gaba. An faɗa hali jari mai kawo riba babba. Jigona, jigona,
Wai Sima muna ta magana kun yi shiru. Ko ba kwa jin abin da muke cewa ne?
jigona.
Mamaki nake yi, ni mamakin ma ya hana ni furta komi Salma.
Wani irin mamaki kenan?
Mamaki nake yadda kike ta cin alwashi akan bawan Allah da bai ji ba bai gani ba. Akan mutumin da rayuwarsa kawai yake yi, baya shiga harkokin kowa sai abin da ya shafe shi. Ki yi haƙuri Salma, amma dole sai na gaya miki gaskiya. Ni ban ga abin tada jijiyoyin wuya a nan ba. Laifi fa kika yi, aka hukunta ki, kuma ba ke kaɗai ba ce, ba kuma a kanki aka soma ba. Hakan baya nufin ki ce za a ƙare a kanki, ballantana ki tunanin za a ajiye miki mummunan tarihi.
What?
Wannan fa shine gaskiyar magana Salma. Kin ga gwara ki abin da yake gabanki, ki manta da maganar ya sayyade.
Saboda me wai zan manta da wulaƙancin da ya min? Kenan ba zan rama ba, ya ci bilis?
A'a, ba haka ba ne. Ita fa rayuwar nan dole ne sai ka yi haƙuri tukunna wani zai yi haƙuri da kai. Ba za ka taɓa cewa dole sai ka rama duk abin da aka maka ba. Idan ka rama wani ka ji daɗi, wani akasin haka ne zai biyo baya. Kin ga Salma, baki san baiwar da Allah ya yi wa wannan bawa nasa ba, kike ƙoƙarin yaga masa rigar mutunci a idon duniya. Wallahi Salma ki kiyayi kanki, mu ƙawayenki ne na amana dole mu faɗa miki gaskiya.
Oh, mu ne kinan ba ƙawayen amana ba, saboda mun tunatar da ita yadda za ta ɗauki fansa. Don kada ta bari can wani ya wulaƙanta ta.
Kin ga ba da ke nake yi ba, amma in dai gaskiya kike gaya mata me yasa zaki tsargu? Shi mai gaskiya ai baya buƙatar rantsuwa, aikinsa ne yake nunawa.
Kun ga, ya isa haka. Ku bar ni kawai na yi abin da ya dace da ni. Ni ai na san kaina, kuma na san abin da ya dace na yi. Don haka kuna da damar da za ku faɗi duk abin da kuka ga dama. Iyakaci na ji ne.
Duk abin da za mu yi mi nazari mauna mu duba, ko laifi da muka yi wa Rabbana.
Ke dan Allah tashi mu tafi.
Kyakkyawar niyya kan aiki tana sanya ci gaba. An faɗa hali jari mai kawo riba babba.
To, mu je.
Jigona, jigona, farin ciki na silariya ya kunci na, taho iyalina, ki zauna a damana.
Assalamu alaikum.
Kisan damuwar ki tana ta ƙwarai tana sani jin
Me faru?
Na yi niyyar na shiga kicin ne na ɗan dafa maka abinci ko da mara nauyi shi ne na faɗi.
Kisan damuwar ki tana ta ƙwarai tana sani jin.
Wa ya saka ki?
A zuciyar da take kyautata maka a koda yaushe, nan za ka kyautata mata sai ka tambaye ta. Ka bani sutura, ka bani abinci, ka katange ni daga miyagu, ka hana ni dalilin kuka. Yau ɗaya dan na ce zan fanshe ka, ka dawo aiki a gajiye, ka tarar da abinci a flask a ajiye, shin ba za ka yi farin ciki ba?
Ba na farin ciki da dukkanin abin da zai wahalar da ke har ya haifar miki da zubar hawaye. Ki yi haƙuri, ki ci gaba da zama. Ba na buƙatar ki ci gaba da shan wahala a saboda ni. Don Allah ki fahimce ni.
Ta ya zan fahimce ka? Kowace mace da ke kyautatawa take karɓar kambun girmamawa a zuciyar mijinta. Ni da me kake so na karɓi wannan kambun a wurinka?
Aisha Labiba, kin jima da karɓar wannan kambun a gurina. Wahalar me kike yi kuma?
Duk mace ta gari ba ta gajiya da neman aljanna, addu'arsa da kuma sa albarkarsa. Ka sahale min na ci gaba da fafutukar neman aljanna a ƙarƙashin gabanka.
Kullum tunani na muraya tare karmiyo nisa. Mi zama na ƙauna wanda cikinsa babu
Yi haƙuri don Allah ki daina kallon hakan a matsayin gazawa. Ni ban taɓa kallon ki a matsayin wadda ta gaza ba. A koda yaushe ina kallon ki a matsayin wadda ta wuce ɗaya, ta wuce biyu, ta wuce uku, ta wuce huɗu.
Jigona,
Ka tsare mutuncina. Na gode.
jigona,
Kin mutunta mutuntakata, na gode.
Don Allah ka riƙe ni amana.
Ba zan sanya hawayen ki zuba ba.
jigona, jigo.
Ka yafe min a bisa laifukana. Ina ji kamar ba zan yi tsawon rai ba.
Insha Allah, inda muka fara rayuwa tare, haka za mu tsufa tare. Ina roƙon Allah ko mutuwa ce ta zo, ta haɗa da ni da ke mu tafi tare.
Ka bani duk abin da nake so kafin na ce kai min. Da me zan saka maka ne?
Addu'a kawai nake da buƙata da fatan alkhairi daga gare ki.
Zan ci gaba da yi maka addu'a har ƙarshen rayuwata. Ko na manta da kaina, ba zan manta da maka addu'a ba.
Jigona,
Ba zan taɓa mantawa da wanda ya so ni fiye da kansa ba. Allah ya maka tukuici da gidan aljanna.
Amin ya rabbal alamin. Allah ya bani ikon kyautata miki daga nan har ƙarshen rayuwata.
Matata jigona.
Share hawayenki. Zan baki wani labari. Shin wai Aisha Labiba ba ta da labarin cewa hawaye baya yi wa kyakkyawar fuska kyau? Eh? Kuma shine ni zaki min asara?
Ka fiye zolaya wallahi. Ka rayu da ni a bisa gaskiya da amana. Ina ƙaunar ka har ƙarshen rayuwata.
Zan ci gaba da kulawa da ke har abadan abada.
Jigona.
Labiba?
Jigona. Jigona. Jigona.
Assalamu alaikum.
Sannu Hajiya.
Yawwa Salma. Salma.
Hajiya.
Lafiya? Tun da kika dawo na ganki a zaune a nan. Tunanin me kike yi haka?
Ɗaukar fansa Hajiya.
Ɗaukan fansa? Kamar yaya?
Wani malaminmu ne yake so ya wulaƙanta ni, kuma sai na rama.
Salma, wulaƙanci kamar yaya? Yana matsayin malaminki, ta ya zai wulaƙanta ki?
Doka fa ya kafa, idan ya shiga cikin aji wai babu wanda zai shiga har sai ya fito. Saboda kawai ya riga ni zuwa, ya shiga aji kafin na zo. Ba zai iya min afuwa kafin na shiga aji ba? 'Yan ajin sai dariya suke min saboda ya riga ya jizga ni.
Salma, ai wannan laifinki ne, domin wannan doka ne mai kyau. Saboda duk mai son darasinsa zai kasance a haji kafin ya shigo. Haba Salma, ta yaya za ki karya doka kuma ya hukunta ki amma ki ga laifinsa? Kin ga, ni fa ba na son faɗa akan rashin gaskiya. Ehe.
Bayansa za ki bi Hajiya?
A'a, ba bayan shi zan bi ba, bayan gaskiya na bi. Me yasa sauran ɗaliban ba su makara ba sai ke kaɗai? Kin ga, wannan bai yi daidai da adalci ba. Ki danga sarafa kina duba bakin gatari.
Hajiya, ni fa zuciyata zafi take mun. Maimakon ki rarrashe ni kuma sai ki dinga bin bayansa. To kuwa na miki alƙawari sai na kawo ƙarshen wulaƙancin da ya min. Kuma sai na rama cin mutuncin da ya min, na rantse.
Salma, ban san inda kika ɗauko wannan zuciya da fushi ba, domin mahaifinki ba haka yake ba.
Duk abin da za mu yi mi nazari ma.
Kin ga, ɗauka ki sha, ko zuciyanki zai sanyi. Allah ya kyauta.
Za mu tuba. Kyakkyawar niyya kan aiki tana sanya ci gaba. An faɗa hali jari mai kawo riba babba.
Kuma haka za a bani abin ko cokali babu.
Duk wanda Allah yake so ni bai sai shi ba. Gurguwar fahimta ta sanya na yayin da ban zata ba. Duk abin da za mu yi mi nazari mauna mu duba. Ko laifi da muka yi wa Rabbana za mu tuba. Kyakkyawar niyya kan aiki tana sanya ci gaba. An faɗa hali jari mai kawo riba babba.
Assalamu alaikum. Saura na ruwa.
Mata ta ji gona. Wataran wata rana ni naki ne ki sani har abada muna musharaka da juna ba mai raba ni ni da ke.
Bismillah Labiba.
Na gode miji na gari.
Ke ce jigona.
Ina fatan dai abincin nan ya yi daɗi. Kin ga a gurguje na yi shi Saboda ba na so ki jima kina jira na ki ci abinci ba. Shi sa nake ta gudu gudu.
Ai girkin yau ya fi na kullum daɗi. Ka taɓa ka ji.
Abincin da aka yi shi a gurguje a ce ya fi kowanne daɗi.
Kullum tunani na muraya tare karmiyo nisa.
Gaskiya dai ba don karki ce ban yarda da ke ba, da sai in ce ke ce number one a cikin mazolaya na duniya.
To ai ka faɗa ba.
Mi zama na ƙauna.
Ana baki haƙuri. In ci in ji.
Me zai dame ni? Babu abin da Allah bai bani ba. Sai dai fatan in wa'adi yayi, Allah ya sa mu cika da imani ba don hali da ɗabi'u ba.
Amin ya rabbal alamin. Amma ina miki albishir. In dai dan ta ɓangare na ne, to kada wani abu ya dame ki. Ba ƙafa ba, na ɗaga. Eh, dai na rage su gaba ɗaya kawai ki shige.
Allah ya saka maka da alkhairi. Ka yi abubuwa da yawa na halalci da kyautatawa a gare ni. Ka sadaukar da komai naka domin ka faranta min. Wallahi kai kaɗai ka ishe ni. Ba na buƙatar ƙawa, dangi ko ƙanwa. Kai kaɗai ka ishe ni a rayuwata.
Ina alfahari da ke, kuma zan ci gaba da alfahari da ke daga nan har abadan abada.
Me kake so?
Raya tare karmiyo nisa.
Na same shi.
Me kake so?
Mi zama na ƙauna
Ina tare da shi.
Me kake so?
Farin ciki nishaɗi mi gino birnin so mu dosa. Bana ajiyar rayuwa da so ciki kawai
Ci abinci.
Ina ci.
Bana ganin aibu ga wanda zuciya so ta ɗarsa. Tabbas zai ki mawuce ya kasa ne zuwa sai biyarsa. Ina ma ina ma zana fahimci so duk wuyarsa.
Assalamu alaikum.
Alhamdulillah. Wa alaikum salam.
Ki ƙoshi?
Alhamdulillah na ƙoshi.
Masha Allah. To yanzu kuma sai nake so.
Ba abin da nake so. Face ka kwanta ka huta. Tun da ka dawo daga makaranta ka shiga kicin. Ka yi abinci. Ga aikace-aikacen gida. Kun yayi yawa. Kwanta mana ka huta don Allah.
To za a yi haka ranki daɗe tun da haka kike da buƙata. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Kin manta yau fa ba mai karatun dare ba.
Ba za dai ka kwanta ba kenan.
Ba haka nake nufi ba. Akalla dai mu ɗan yi ko na minti 30 ke ko na minti 20 ko na 10 ma.
To shi kenan na amince.
Yawwa, Allah ya miki albarka.
Amin.
Wurin da Qur'ani.
To.
Jigona, jigona, jigona,
Bismillah.
jigona, jigona, jigona.
Aya ta 22 muka tsaya jiya ba? Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ai na yi alwashin sai na baƙanta ka a idanun mutanen da suke ganin ka da haske. Kuma wallahi dama sai na tabbatar maka da cewa ba wasa nake yi ba. Yau zan tabbatarwa da duniya cewa kai ba mutumin kirki ba ne ba, kamar yadda suke kallon ka. Yanzu aka soma wasan.
Fatun da nake da shi, ban taɓa jin ya ce min yana haɗa kayan lefe ba. Har ce masa ne a ɗaga bikin nan, amma ya ce min a'a.
Salamu alaikum. Sannan ku da zuwa.
Lafiya lau, alhamdulillah, lafiya lau.
Ya nake jin hayaniya, baƙi muka yi ne?
Kamar lefe aka kawo.
Lefe?
Bismillah, bismillah, wuce. Alhamdulillah.
La, wallahi mama da gaske masu kawo lefen nan ne.
Allah mun gode maka.
Ƙawata na yi miki murna. Ashe da gaske ne.
Da gaske ne mana.
Da gaske ne. A Mudassir and Brothers da ₦750,000 kacal za ka iya haɗa cikakken lefe, sai dai kawai ka ɗauka.
Ka fidda ni kunya.
Ai na gaya miki ki kwantar da hankalinki, sai na cika miki wannan alƙawari insha Allah.
Allah ya ƙara arziki.
Daga mu da Tex sai gidan amarya.